Za mu iya cewa yankin gabashin Afirka cike yake da abubuwan mamaki, wanda ya kasance iya ganinka iya sanin da kake yi wa wasu daga cikin abubuwan al'ajabin da baka taɓa gani ba sai a wannan karan. A cikin wannan guntun bidiyon da za ku ga wani gida da ke cike da kayan hatsari a wajen wasu, musamman ma wanda ba su saba gani ba, ko kuma abun yake sabo a wajen su. Sun kasance mutane da ke zaune da wasu nau'ikan dabbobi masu haɗarin gaske, wanda zama da su ke da wuya, amma su a wajensu wannan ba komai ba ne. Za mu iya cewa waɗannan mutanen dai sun mayar da waɗannan halittun abokan rayuwarsu ta yau da kullum ta hanyar wani tanadi na musamman a ƙarƙashin ƙasa ko kuma sabo. Sun dai kasance suna jin daɗin zama da waɗannan halittu duk da hatsarin da ke tattare da su, wanda ba kowa ba ne ke iya yin wannan kasadar. Waɗannan mutanen dai suna rayuwa ne a kudancin Mombasa, tafiyar kilomita 517 daga birnin Heritage. Sunansa Arfad Wamanyoka, wanda ya ƙware wajen ajiyewa da kuma kiwon waɗannan halittu da kuke gani. Kamar dai yadda kuke gani, macizai da kadoji da sauran halittu na shaƙi ayarsu a wannan farfajiyar, kuma hankalinsu kwance cikin mutane, wanda idan ba irin wannan gidan ba ne, kowa zai yi ta kansa, ko dai halittun su gudu ko kuma mutum ya gudu da ƙafafunsa. Shi dai wannan mutumin mai suna Alfred Omanyoka ya mayar da ciyar da dabbobi hanyar cin abincinsa, inda halittu irin su kada da macizai da su mujiya gidan goginsa ke samun gata a gidansa. Ko dai baya da macizai da kadoji, akwai ɓerayen daji da birai, waɗanda su ma suke rayuwa a wannan wuri. Kafin haɗa zuri'a da waɗannan halittun, Arafat ya kasance ɗaya daga cikin waɗanda ke kashe macizai, amma daga bisani ya gano cewa akwai rashin dacewar kashe maciji a ko da yaushe. Daga nan ne ya fara koyon yadda ake renonsu da ma ba su irin wannan gatan da yake ba su a yanzu. Wannan tunanin dai ya zo masa ne a shekarar 2000, inda tun daga wancan lokacin ne yake ta irin wannan aiki na jinƙan juna tsakanin shi da waɗannan halittu. Tun daga wancan lokacin yake ƙoƙarin yadda za a yi ya fara sauya tunanin wasu mazauna yankin daga kashewa zuwa rayawa, kasancewar waɗannan dabbobin su ma halittu ne. Ya zuwa yanzu dai irin yadda ake tururuwar zuwa duba su da kuɗaɗen da yake samu ne yake iya sanya yaransa makaranta da ma gudanar da wani kasuwanci da ke samun ƙarin wasu hanyoyin shigar wasu kuɗaɗen kashewa don yin amfani yau da kullum. Wannan ita ce mata Arafat, wadda ta ce da fara ta ji tsoron kasancewar ta matarsa, amma daga bisani ta amince tun bayan gano cewa akwai irin baiwar da Allah ya masa, wanda kuma ya sa sannu a hankali da ita da makwabtansa da ma sauran 'yan uwa da abokan arziki suka amince tare da karɓar ƙadarar zama da waɗannan halittu a cikin su. Wannan da kuke gani dai na ɗaya daga cikin manyan macizai mafi haɗari da Arafat ya yi alaƙa da su, wanda sun saba cizonsa yana warkewa. Wasu daga cikin ƙarin macizan da suka so kassar rayuwarsa sun haɗar da wani da ake kira Black Mamba da kuma wanda ake kira Green Mamba, wanda ke iya zuwa na biyu cikin manyan macizai masu haɗarin gaske a wannan nahiya tamu. A cewarsa, a wani lokaci da Black Mamba ya cije shi tun yana farkon ƙulla alaƙa da macizai ne, cikin mintuna kaɗan ya samu mutuwar ɓarin jiki, wanda daga bisani ya samu kansa ne bayan da aka garzaya da shi asibiti har zuwa matakin yin nasara.
Waɗannan tambunan da kuke gani a hannunsa dukkaninsu cizon kadoji ne da ma na macizai wanda ya saba samu daga gare su sakamakon wannan taron tasu. Wannan doguwar kuma mafi girma da shahara cikin macizansa ta kwashe tsawon shekaru 5 a hannunsa. A cewarsa, wata rana ne wani cikin mafarauta ya je jeji farauta, ta cinye ɗaya daga cikin karnukansa. Bayan jin labarin ta, ya shiga jeji domin kamo ta kuma ya yi nasarar haka. Tun bayan da ya samo ta ya bazu wajen bata horo, wanda hakan ya sa ta zama saliha bayan ta samu horon zama cikin mutane. A cewarsa, dabbobi irin su macizai da kadoji suna da wahalar sha'ani, musamman ma kafin ka gano abin da suka fi so su ci domin rayuwarsu ta yau da kullum. Ba wa waɗannan dabbobi ɓeraye, wasu kuma a ba su kifi. Kamar da kuke gani, ana ba maciji nama, a kuma ba wa kada kifi da dai sauransu. Wannan maciji na ƙoƙarin haɗe wata halittar. Ƙwarewarsa wajen kiwon dabbobi ne ya sa jama'a da dama tururuwar zuwa ganewa idonsu a wannan waje da ake kira Jungle Snake Park. Mun gode da lokacinku, da fata za ku danna mana like da kuma danna subscribing da ma danna ƙararrawa domin sanar da ku zarar mun ɗora sabon bidiyon mu.